To assalamu alaikum yan uwa masu albarka. A ƙarshe kafin malam zai mana kalmar ƙarshe, ina da saƙo guda, yawa, ina da saƙo guda uku. Saƙo ne guda uku. Saƙon farko shine da akwai sanarwa da ta fita dangane da abin da ya shafi muƙabala. Kuma alhamdulillahi asalin muƙabalar su ɓangaren 'yan haƙiƙa Tijjaniya su ɗan anti su suka fara neman ta. Muka fitar da sanarwa akan cewa mun karɓa, kuma cikin ikon Allah alhamdulillahi su ma sun fito akan cewa sun karɓa za su. Mu ahlus sunna ta ɓangaren ahlus sunna ga mu, su kuma ta ɓangaren faira Tijjaniya haƙiƙa su ne suke wakilta. Insha Allahu shirye-shirye da tsare-tsare suna nan sun fara gudana. A duk matsayar da aka cimma ta yadda za a gudanar da ita wannan tattaunawa, insha Allahu 'yan uwa za su kasance tare da mu. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine da akwai a cikin sanarwar da na yi lokacin da nake bayani akan amsawa, akwai maganar da na yi ta a muƙaddima akan cewa akwai wanda aka same su da wannan aƙida ta wahdatul wujud a tsawon tarihi, an kashe su, wanda wannan abu ne da tarihi ya gaskata. To sai dai shi ɗan anti na ji yayi martani tun a gurin amsawarsa akan cewa na yi attack tun kafin a tattauna, har da cewa shi wannan kisa ɗin ai an yi shi ne a babin tsangwama. To kuskuren da nake son na wajjaha zuwa gare shi akan cewa yayi kuskuren fahimta shine kisan da aka yi wa 'yan haƙiƙa ba tsangwama ba ne. A'a, kisa ne da su da kansu sun yi i'tirafi da cewa hukuncin kisa ne a kansu. Ina ji la'alla ko ya sha'afa ne ko bai kai ga tsinkayar abin ba. Misali akan wannan shine idan ya duba cikin Jawahirul Ma'ani, kaga Jawahirul Ma'ani ai ba littafin masu tsangwama ba ne. A farko farkon sa Shehu Tijjani ko in ce Aliyu Harazimi ya rubuta labari da ya gudana tsakanin Abu Yazid Al-Bastami da wasu cikin almajiransa. Suna kewaye da shi sai jazba ta kama shi. Da jazba ta kama shi sai aka ji Abu Yazid yana cewa subhani ma a'azama shani, subhani ma a'azama shani. Malam Aliyu Harazimi yake ba da labari ya ce fahabu an yukallimuhu. Sai suka ji kwarjinin su masa magana akan cewa abin da yi kuskure ne. To lokacin da shi Abu Yazid ya dawo cikin hayyacinsa ya farka daga mayen da yake ciki, sai suka ba shi labari suka ce Abu Yazid mun ji ka kana yi wa kanka tasbihi fa. Amsar da Abu Yazid ya ba su ba wani mai tsangwama ne yayi ba, ba wani alƙali ne yayi ba, da kansa ya ce da su fa halla qataltumuni fi tilkal hala. Da kansa Abu Yazid, dan ka koma ciki zaka gani a cikin Jawahirur Rasail ma ya kawo wannan magaja cikin Kashiful Ilbas ko Kashiful Albas, kamar yadda Sani Kafanga yake ambata a diwaninsa.
Sannan dan tambihi a nan.
Yawwa, so Aliyu
Sannan kai wannan bayanin ana hakaito cewa abin da malamai da mahukunta na wancan lokacin suka yi.
Yawwa.
Kai kuma ba a takin ɗinsa kake da zummar za ku zauna an gama muƙabala ka murƙushe shi ba.
A kashe
A'a, ba wannan kake magana ba. Yawwa.
So, wasu suna cewa
Yawwa, kai dai zaka bayyana jahilcinsa da batan da yake kai. Wannan kuma abin da yake na hukunci a kotu ake kai kuma ba kotu ba ne ba.
Hukuma ce za ta yi.
Yau ba ruwan yau ba ruwanmu da wannan.
Ba ruwanmu da Amma kawai na faɗi wani abu ne da yake hakika ce ta tabbatar ta tarihi. Yawwa, tarihi ne tabbatar, sannan kuma ga Abu Yazid ya mara wannan abin baya da kansa. Yawwa, cikin Jawahirul Ma'ani yake cewa fa halla qataltumuni fi tilkal hala, me ya hana ku ku kashe ni? Kaga shi da kansa ya ce a kashe shi, nuni ga cewa hukunci shine wannan. So kaga ba 'yan tsangwama ba ne, da kansa ya ce a masa wannan hukuncin. So kawai dai gaskiya ya sani tattaunawar ba wai irin normal tattaunawar da ya sani irin wannan ba. Kaga yanzu wannan din da ya kawo a matsayin an yi attacking ɗinsa ya bari a zauna, kaga ga amsar da na bashi cewa Abu Yazid ne ya ce a kashe. Kaga abin ya saba da irin abin da Isa bai kawai na za a yi hayaniya kaza kaza a tashi. Yawa, wannan shine insha Allah. So duk yadda matsaya aka tsayar in Allah yadda yan uwa za su ji mu a ɗan yi haƙuri kaɗan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah ya saka malamanmu da alkhairi. Ni kawai abin da zan rufe da shi wata magana ce ta Imam Zuhri wanda yake cewa alallahi bayan, abin da yake na haƙƙin Ubangiji shine ya bayi bayanin abin da yake so da abin da baya so. Wa alar rasuli, abin da yake kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine at-tabligh, ya isar da wannan saƙon yanda Allah ya ce ya isar da shi. Ni da kai da ragowar mutane masu sauraron duk abin da ake jawa na aya da hadisi da maganganu shine at-taslim, mu miƙa wuya zuwa ga gaskiya duk inda take, ba tare da mun mata girman kai ko mun mata ɗagawa ba. In dai duk irin yanda kake kin mutum, in dai kaga abin da ake kawa na hujjoji ga wanda hujjojinsa ka gamsu da su bisa ma'auninka na ilimi, kaga cewa wannan abin fa Wanda ya faɗa to kar ka kalle shi, ka kalli abin da ake karanta ma na Qur'ani da Sunna. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.